One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Najeriya za ta yi asara mai yawa idan Nijar, Mali da Burkina Faso ba su koma mulkin dimokuraɗiyya ba, inji Musa. Christopher Musa, babban hafsan tsaro, ya ce Najeriya za ta yi asara mai yawa idan har Nijar, Mali da Burkina Faso ba su koma mulkin dimokuraɗiyya ba. Wannan ƙasashe uku na yammacin Afirka suna ƙarƙashin mulkin soja tsawon wasu shekaru da suka gabata. Bayan juyin mulki a ƙasashen, sun fice daga ƙungiyar tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS, sannan suka kafa ƙungiyar ƙasashen Sahel a watan Satumba na 2023. Da yake magana a ranar Juma'a a shirin Prime Time na Arise Television, Musa ya ce gazawar shugabanci a waɗannan ƙasashe uku zai yi tasiri kai tsaye ga Najeriya. Sai dai kuma ya ce gwamnatin tarayya na ƙoƙarin inganta tsarin kula da iyakoki tsakanin Najeriya da waɗannan ƙasashe uku domin daƙile barazanar tsaro. Jamila Ahmad, One Arewa TV.
Ta ga wasu mutu.
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.